Tun bayan barkewar rikicin Jos, bana ji na ji wata magana mai matuƙar muhimmanci, mai tsada, wacce wani game da wannan rikici, wacce take kunshe da bankaɗa game da ɓannar da wannan gwamnatin mai ci ta yi ga talakawan Najeriya, irin jawabin da Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya yi akan mambari a yau yayin da yake gabatar da huɗuba. Malam ya koma tun daga farko, daga ran da aka fara rantsar da Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2023. Musibu suka fara ga ɗan Najeriya, har zuwa yau bala'i bai gushe daga kan ɗan Najeriya ba. Rikicin Jos shine abu na ƙarshe wanda talakan Najeriya ke kuka da shi tun bayan hawan Bola Ahmed Tinubu zuwa yanzu, ba a san kuma abin da za su wato biyo baya ba. Malam ya bayani tiryan tiryan, gaba gaba, yana tsokaci game da yadda wahalhalu suke ƙara ƙarfi akan talaka. Abin da da jiya talaka ya fi ƙarfinsa, yanzu ya fi ƙarfinsa. To gashi ta fuskar tsaro ma haka bala'i yake zuwa ɗaya bayan ɗaya, step by step, har an kai mataki na ƙololuwa, ana fargabar rikicin addini zai ɓarke a cikin Najeriya. Ana cikin tashin hankali mai girma. Halin da aka tsinci kai a jihar Filato ba ƙaramin hali ne da ya kamata a ce mun yi shiru ko mun kwanta mun yi bacci ba. Bayan maganganu da muke yawan yi a kai, ya kamata mu riƙa ƙiyamun laili muna addu'a akan Allah ya kwantar da wannan rikici. Tsokacin Barista Ishaq Rijiyar Zaki yana cikin mafi tsadar tsokaci da aka yi akan wannan batu. Ina kwaɗaitar da kai da ka saurari jawabansa daga farko har ƙarshe.
Yancin mu yana hannun mu, amma mun yi watsi da shi. Duk wani shugaba da yana fafutuka, mu ɗin nan talakawan nan mu ne ƙarfinsa, mu ne za mu ce yayi, mu ne za mu ce ya bari. In mun ce a'a, a'a, in mun ce eh, eh. Amma muna kallo ana kashe ƴan uwanmu, muna kallo ana jefa mu a bala'i. Daga 2023, 29 ga watan Mai 2023, daga ranar talakan Najeriya ya ƙara afkawa cikin wani irin bala'i da har yanzu bai fita daga ciki ba, domin ranar ne aka cire subsidy. Daga cire wannan subsidy, abin da ake siyarwa 100 ya koma 1000, abin da ake siyarwa 500 ya koma 5,000. A haka ake managing rayuwa, ake tafiya. Da mutumin da yake koyarwa a primary da secondary yakan iya samun fili kwata ko rabi a cikin Gaya wannan ya gina. Amma yanzu ka san cewa ko lecturing kake ba ka san gina gida a Gaya ba, dan ko professor albashinsa bai cika 500,000 ba. Kuma duk wanda ya gan shi a matsayin professor, kila ya gan shi da mata ɗaya da yaya 10, ko ya gan shi da mata biyu da yaya 15. A baka 500,000 a ce ka kula da waɗannan mata biyu da yaya 15 a wata, ina 500,000 za ta ƙarasa maka? Sai dai in ba ci za a yi a sha ba, sai dai in ba walwala za a yi ba, sai dai in ba abin da ya kamata a yi ba. Wanda da ku mai karantarwa a primary da secondary sai ga ya zo gina gida kwata, ɗaki biyu da falo, ya sa amaryarsa a cikin yana rayuwarsa. Amma yanzu wannan ba zai yi ba. Kuɗin filin ma nawa ne? Na san a baya fili a unguwar nan baya wuce 50,000, 100,000, 25 by 50. Amma na tabbatar yanzu sai yayi waɗansu, sai an ce miliyan ko sama da miliyan. Mutane ne suke da damar samun miliyan a duniya? Wani tun da aka haife shi bai taɓa samun naira miliyan 1 ba. Ya zai gida, ya zai ci abinci? Kuma kawai sai mutane zo su ziga ka, kuma ka je ka ringa zaɓar su. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ƴan uwa, wannan hadisin a cikinsa akwai tsoratarwa mai tsanani da hani mummuna akan abin da ake aikata na cikin wannan hadisin. Sannan wannan hadisin ya nuna mana cewa barin jihadi da barin hanyar Allah shine babban abin da ya ja mana wannan kaskanci muke gani a cikin yanzu, yanda arna suka rena mu, suke cin mutuncin mu, suke wulaƙanta mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana baiwa, ya yi musulmi baiwa ta hanyar dawowa zuwa ga wannan addinin don mu samu kima, mu samu daraja. Ya yan uwa, hadisin mu na ƙarshe na daga cikin waɗannan hadisai, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kerkeci guda biyu, kura guda biyu da aka sake su a cikin garken tumakai. Ka tsaya ka sawwara, a ce a samu kura guda biyu masu jin yunwa, kerkeci guda biyu mai jin yunwa, sai a samu garken tumaki ko awaki a sa su a ciki. Dan Allah sawwaro irin barnar da za su. To duk barnar da za su bata kai barnar mutumin da ya zama yana kwaɗayin dukiya ko yana da kwaɗayin wato ɗaukaka ko matsayi game da addininsa ba. Kaga mutum abin da ya sa a duniya shine kawai duniya, ya samu dukiya, ko dole sai ya samu shahara ko ɗaukaka ko wani abu. To ɓarnar da zai wa addini ta fi ɓarnar da zai yi wa waɗancan kuraye guda biyu za su yi a cikin garken tumakai. Me ake nufi? In malamai sai koma neman kuɗi, sai koma neman matsayi, to ɓarnar da za su yi wa addini Ba ta kai ɓarnar da kuraye guda biyu ba mayunwata za su idan an sa su a cikin garke na kerkeci na awaki ko tumakai ba. Idan mun kalli wannan gwamnatin gaba ɗaya, Muslim Muslim, malamai sun yi tallanta. Kuma wannan Muslim Muslim zai wahala ka samu mutum 10 a cikin masallacin nan sai suna jin daɗinta. Da yawa daga cikin mutane da ita suke kwana a ransu, da ita suke tashi, kuma kullum bala'in ci gaba yake. A azumi muna cikin ibada, muna cikin alaƙa da Ubangiji, a Maiduguri an tayar da bom ya kai guda uku, an kashe farar hula, an kashe sojoji, amma a cikin jami'an gwamnati ba wanda ya jaje, babu har yau, ba ya jaje ba. A Zamfara aka nuna mana wani yaro ɗan NYSC, ana zane shi, ana taka shi, ana cewa iyalan sai sun ba da miliyan 10. Da ƙyar suka tara miliyan 10 suka bayar. Bayan an kai miliyan 10 suka ce ba za su ke shi ba sai an kai babura guda biyu. Aka nuna mana waɗansu mata ana dukansu. Wannan uwa da ya tafsiri a Zamfara yake gaya mu, ya ce malam, ba fa a faɗar 1 bisa 10n abin da yake faruwa. Duk abin da ya cika duniyar nan bai kai 1 bisa 10 ba. A haka al'ummar musulmi suke. Kuma waɗannan malaman suna nan, ba su fito sun ce wannan abin da suka yi kuskure ba ne, kuma su gyara abin da ya kamata su gyara, ba su yi wannan ba, ba su yi ba. Da haka ya zama dole, ya zama tilas mai kira ga dukkan wanda ya kamata, musamman sarkin musulmi da sauran sarakuna. Wajibi ne wannan harka ta insecurity da yanayin da ake so a mai da arewa, wajibi ne a fito a yi magana a san matsaya. Wajibi ne gwamnonin arewa, in dai ba suna yi ba ne don buƙatar su, wanda haka muke zargi, to lallai wajibi ne su fito a yaƙi wannan kashe mutanen da ake yi. Wannan wajibi ne. Wajibi ne manyan 'yan siyasa. Abin da zai baka mamaki, 'yan siyasa da yawa da suka yi ƙoƙarin dole sai an kawo wannan gwamnatin akan al'umma, an fa wulaƙanta su, amma sun kasa magana. Mutum mai kima mai daraja a wulaƙanta shi, amma ya kasa magana saboda tsoro. Kuma wannan shine illar abin da muke gaya muku. Duk wanda ya samu gwamnati ya gaskiya, ya yi amana. Yanda zan muku tambaya, 'yan siyasar arewa ne kaɗai ɓarayi? A kudu babu ɓarayi? Me yasa ba a kama 'yan kudu a ce ɓarayi ne? Saboda su nan suna yankin arewa, suna musulmi, suna gwagwarmayar cewa wannan kashe-kashen da wannan zaluncin sai an daina. Shi sa su bari a mai da su ɓarayi. Wanda ya sace kuɗi a zamanin Buhari, kuɗaɗe masu yawa, ɗan kudu ne, amma matsanta mai ba a matsanta masa ba. Yan daga kan shugaban ƙasa zuwa kansila na ƙasa, a cikin su waye zai zo ya rantse ya ce shi duk dukiyarsa gaba ɗaya dukiya ce da ya same ta ta halali, ba ta hanyar gwamnati ba, kuma ta hanyar da bata dace ba? Waye zai wannan rantsuwar? Ba mu ce kun yi ba, amma in kun isa ku fito ku rantse. Kaga da yawa 60 to 70% na 'yan siyasa mu barayi ne, amma me yasa aka ware waɗansu tsirari su ake gallazawa? Kuma 'yan arewa ne fa ake gallaza musu, amma wani sai zai ce ai shi ma zalunci yayi. To shi kaɗai yayi zalunci? Kuma yanzu yana suna rigima da shi ne akan zaluncin da yayi, ko kuma suna rigima da shi ne akan gwagwarmayar da yake dole sai an daina kashe-kashen nan? Ko yana yin rigima da shi ne dan ya ce sai ya tumbukar da gwamnatinsu? Ya kamata ka tsaya kai tunani. So sai a ringa amfani da cewa ai wani yayi sata a 1990 kaza, a 2000 kaza, wannan yayi sata, da haka in ka fito za ka yi fada, to sai a sa gwamnati ta kama ka, a sa wata hukuma ta gwamnati ta kama ka ta tsare ka. Ga laifi dai kayi, amma ba an kama ka ne saboda laifin, an kama ka ne saboda kana ƙoƙarin ka kawo gyara a cikin al'umma. Kuma waye ya ce idan an yi laifi ba a tuba? Kuma waye ya ce duk wanda ya yi laifi in ya zo zai gyara ba za a karɓa ba? Inda a ce duk wanda ya taɓa yin laifi in ya zo yana neman gyara ko wa'azi ba za a karɓa ba, har limamai har malamai ba wanda za a ji maganarsa. Dan ga malami ɗaya da bai taɓa yin laifi ba, malami ɗaya tag da zai ce shi bai taɓa yin laifi a duniya ba. To da kuma ya zama wajibi malamanmu, manyan malamanmu su su magana. Wajibi ne su su magana. Wannan wajibi ne. Wajibi ne ƙungiyoyinmu na addini, Kadiriya, Tijjaniya, Izala da 'yan ba ruwanmu, kowa wajibi ne ya yi magana saboda a daina kashe mutane, a daina jefa yankin arewa a cikin bala'i da musiba, a daina.
Wannan dole ne. Idan kuma son duniyar za a sa a gaba, to lalle za a yi barna. Kuma muna gaya mutane cewa wanda suke tunanin cewa wai su wannan abun bai shafe su ba, Allah ya ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitina da in ta zo ba wanda suka yi zalunci kaɗai za ta shafa ba. Kar ku ɗauka cewa ku ga kuruwa ta sha. Wallahi wannan bala'in da ƙiyayyar da ake wa musulmi, har da ku a ciki kuma ana ƙin ku, kuma ƙin ku ake. Kuma ku jira, damar shugabanci za a hana ku ita, damar magana a Najeriya za a hana ku ita, saboda kun sayar da 'yancin ku, kun sayar da al'ummar ku, kun zubar da mutuncin ku, kun cuci addinin, kun cuci al'ummar ku. Kun ji ana ba kuɗi, kuna zuwa kuna faɗan maganganun da kun san ƙarya ne, maganganun da ƙarya ne. Da aka yi uwa da ya ƙarshe, wallahi mafitan mu guda ɗaya ce. Mafitan mu ita ce wannan: mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, sannan mu yi wa Allah alƙawari cewa za mu yi zaɓe amma akan credibility, akan mutum ya cancanta mu zaɓe shi, ba kan wani abun duniya ba. Mu yi zaɓe akan credibility, ba wai akan wani abun duniya ba, dan ba za a iya baka abin da zai ishe ka ba. Amma in sun zo kisa kuma, ta inda za a gane wata rigima tsakanin ɗariƙa da Izala, wannan rigima ce da ba ta da amfani. Dan idan sun zo kisa, ba ruwansu da Izala ka ko ɗariƙar ka. Ba za su ce a wannan ɗan Ƙadiriya ne ko ɗan Tijjaniya, a ƙyale shi, da ɗan Izala muke yi ba. Ba kuma za su ce wannan ɗan Izala ba ne, da haka shi namu ne, wa'annan da su muke rigima. Za su kashe kowa. Ai bai fi kwana 4 ba a Jos an yi, ba wanda ba a kashe ba. An kashe ɗan Izala, an kashe ɗan ɗariƙa, an kashe ɗan ba ruwanmu. Dan ka gane cewa wannan musulunci su suke yaƙa. Suna yaƙar musulunci, suna yaƙar yankin arewa, suna yaƙar mu. Dan plan ɗin, in gaskiya ne abin da ake jita-jita, plan ɗin shine daga 2031 duk wani mutum da ake arewa zai daina yin takara, dan za a zubar da kimarsa, za a zubar da mutuncinsa, za a karya shi. Daga nan sai mu zama kamar Kamaru, arna su ringa mulkin mu har shekara 30, har shekara 30, har kuma iya inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo. Da haka duk wani abu da ke cikin damuwar rayuwarka ka cire shi. Abu na farko, komawa zuwa ga Allah. In ma koma zuwa ga Allah, mai riko da sababi. Sababin nan shine, wallahi kar ka yadda ka yi zaɓe don wani abu. Ko ni da nake huɗuban nan, ka lissafa ga ban cancanta ba na fito takara, kar ka zaɓe ni. Ko mahaifinka ne fito bai cancanta ba, kar ka zaɓe shi. Ka zaɓi mutumin da ka san cewa wannan zai taimaka a gyara yankin arewa, wannan zai taimaka a taimaki musulmin arewa. Kai wannan zaɓen akan wannan, wallahi Allah zai taimake ka. Na ka ji cewa a ranka, ko ka karɓi kuɗin zaɓe ko ba karɓi kuɗin zaɓe ba, in wannan shekarar ta arzikinka ce, za ka yi arziki. Ko miliyan nawa aka baka, in wannan shekarar ba ta arzikinka ba ce, ba za ka yi arziki ba. Kuma ka gane, abin da za ka karɓo ta hanyar haram, in kai haƙuri, in dai rabanka ne, Allah zai kama shi ta hanyar halali. Ga kissa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya zo zai shiga kasuwa, sirdinsa ya ɗauka ya ba wani Bayahudi ajiya. Bayan ya ba shi wannan ajiyar, ya je gama abin da zai a kasuwa ya fito. Sayyidina Ali yana fitowa sai ya nemi wannan mutumin da ya ba sirdin sai ya rasa. Shi kuma a lokacin ya yi alƙawarin zai ba shi dirhami 3. Yana dubawa kawai sai ya ga sirdinsa a gurin wani mai sai da sirdi. Ya ce, "Wannan sirdin nawa ne?" Ya ce, "A'a, wani Bayahude ya zo ya siyan min." "Nawa ya siyan ma?" Ya ce, "Dirhami 3." Ya ce, "Ajiya na bashi, da haka ga dirhaminka guda 3, ba ni sirdi na." Sai na Umar ya ce ya ƙi ya haƙura ya ci ta hanyar halali, sai ya gaggawa ya ci ta hanyar haram. Da kar ka ɗauka cewa, ka ji cewa da addininka da mutuncinka da ‘yancinka ya fi komai a cikin rayuwarka. Wannan karan talakawa, ba ruwanku da wani babban ɗan siyasa da yake a gwamnati, a federal government ko a state, zai ce ma ga wanda zaka zaɓa. Kai ma kana da hankali. Balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam yana da hankali, yana da tunani. Kar wani malami ya zo ya ringa ce ma ai wannan kashe kashen za a daina in an maimaita an yi kaza. A'a, in gaskiya ne yanzu ya kamata a daina, tunda ba a daina yanzu ba da ake tunanin harin kujera a gaba, ya lokacin da ba a jiran wata kujera sannan a ce lokacin za a daina? Da haka mu zama masu basira.
In kuma ki yadda, mu dama aikin mu shine mu yi bayani. Ba abin da yake a gaban mu illa mu yi bayani, mu gaya ma gaskiya, ka yadda, ka zaɓi wanda zai ‘yanto arewa. Arewa ba abin da ake sai zubar da jini, ba abin da ake sai jan mutane a cikin talauci, ba abin da ake ci sai wulaƙanta musulmi. Duk waɗannan abubuwan me yasa ba a yi a kudu? Me yasa ba a yi a cikin arna? Da haka ba wani abu ne na rigima ko tashin hankali ba. Ƙarfin yana hannunmu. Ba dan yan arewa ba, wallahi wannan gwamnatin da bata zo ba. Mu ma kawo ta, mu muka yi zaɓe, mu ne muke da jama'a, mu ma kawo ta, kuma da izinin Allah ta'ala sai mun sauke ta ƙasa. Da izinin Allah ta'ala wannan gwamnatin sai ta zo ƙasa. Da haka kar ka yadda da wani ɗan siyasa, ko malami ne ya zo yana gaya ma waɗansu maganganu, kar ka yadda. Mu abin da muka sani shine za mu zaɓi wanda zai tsayar da kashe-kashen da ake yi. Za mu zaɓi mutumin da ranar farko bai shiga cikin gwamnati ya jefa mu a cikin bala'i ba. Za mu zaɓi mutumin da in larura da bala'i ya same mu zai zo ya jajanta mana, ba wanda zai jajanta wa arna mu ya ƙyale mu ba. Ba za mu yi rigima ba, ba za mu yi tashi hankali ba. Ka yi wa Allah alƙawari, in baka da ƙuri'a ka je ka yi ƙuri'a, in taka da gyara ka je ka gyara. Wannan zaɓen sunansa wato manyan ƙasa versus talakawan ƙasa. Yawa, da manya ne da talakawa, ko mu ne muke da jama'a, mu ne muke da ƙuri'a, kuma da izinin Allah sai sun je ƙasa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبتها رشدا. Ya Ubangiji Allah, ka taimaki talakawan Najeriya. Allah ka fidda su halin da suke ciki. Ya Ubangiji Allah, ka mana mafita. Ya Allah, duk shugaban da ke nufin gyara, ya Ubangiji Allah, ka bashi dama, ka ci gaba da bashi dama. Allah, duk wato shugaban ƙasan da baya nufin gyara, yana kallo ana kashe mutane, yana kallo ana cin zarafin mutane, ya jefa mutane a cikin kaskanci da wato da rayuwa mara kyau. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka nuna masa kai ne Allah. Ya Allah, ka nuna masa kai ne Allah. Ya Allah, ka nuna masa kai ne Allah. Ya Allah, kai mana maganin sa. Ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, ka dammara su. Allah, ka daidaita su. Allah, ka cire dama daga hannunsu. Allah, ka ba mutanen da za su ba mu gyara, su kula da haƙƙin talakawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.